نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farkon suratul Ma'ida. Mun fara da aya ta 6. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Muka ce mun dawo za mu bi ga hukunce hukuncen ko? Bismillah. Ya ayyuhal ladina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Na masha Allah. To shine ya fara ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idza qumtum ila salati. Ainihin ayan mazmunin ta shine ta shigo a cikin umarni bil wafa'i bil uqud. Farkon sura ko? Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Yawa. To ta shigo cikin mazmunin wannan awfu bil uqud. Shi ma wannan yana cikin cika alƙawarin Allah. Wato wannan bayanin, wato wannan aya ne. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, tana cikin cika ni'ima da Ubangiji ya amfani ya gaya mana ko? Domin ai kaga cikan ni'ima ne wannan rukhsa, duk abubuwan da aka yi bayani ai rukhsa, rukhsa, rukhsa ne. An yi muku sauƙi, in kaza bai samu ba ku yi wannan, in wannan bai samu ba ku yi wannan. Da aka ce idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah. Idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah. Malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce wannan lafazi ne gamamme, ana maganan kowa da kowa. Hadha lafzun amun fi kulli qiyamin ila sala. Duk lokacin da kuka tashi za ku yi sallah, sawa'un kana al-qa'imu Tehran aw muhdithan, wanda ya tashi zai yi sallah yana tsarki ko yana da hadasi, wato yana da alwala ko baya da alwala. Fa innahu yanbaghi lahu idza qama ila salati an yatawadda. Ma'anarsa shine ya kamata in ya tashi zai yi alwala, ya zai yi sallah, ya yi alwala.
Kowace sallah yana da alwala ko baya da alwala. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, to ku yi alwala, faghsilu wujuhakum. Wa kana Ali radiyallahu anhu yaf'alu, sai na Ali haka, yakan yi haka duk lokacin da ya tashi zai yi alwala, zai yi sallah, to yakan yi alwala kuma yakan karanta wannan aya, radiyallahu anhu. Zakarahu Abu Muhammad ad-Darimi a cikin Musnad ɗinsa. Haka ma an ruwaito kwatankwacinsa daga Ikrama. Ibn Sirin ya ce al-khulafa, khulafa'ur rashidun sun kasance su ma ya tawadda'una li kulli salat, suna alwala a kowace sallah. Lokacin da suka tashi za su yi sallah da sukan yi alwala. Kila na fahimta ko? Amma wasu ɗaifa, wasu jama'a suka ce khitabun khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wannan umarni ana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Hanzala, Hanzala ibn Abi Amir ya ce, Algasil ko? Algasil wanda ake wa laƙabi da Algasil ko? Wa Algasil, gasilul mala'ika, gasilul mala'ika, laƙabinsa Algasil. Gasilul mala'ika shine wancan sahabi wanda ya ji ana kuwa cewa a fito zuwa jihadi. Watan sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin fita zuwa yaƙin Uhud. To ko da ya ji wannan shelar, yana da mai, yana da janaba da iyalinsa. Gaggawa, sauri kar a fita a bashi, ya zama bai bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai bai samu yayi wanka ba, bai samu yayi wanka ba. Aka fita zuwa yaƙin Uhud da shi, kuma a haka ya shahada. Ka gani? Allah ya karɓi ransa, ya yi shahada yana da janaba. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sanar da shi ga halin da yake ciki. Shi kuma yake ba da labari cewa yanzu haka mala'iku ke yi masa wanka, radiyallahu anhu. Shi yasa ake kiransa mai gasilul mala'ika ko? Wanda mala'iku suka yi masa wankan janaba, suka yi masa wankan janaba. To shi wannan sahabi ya rawaito ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam Umar bil wudu inda kulli sala, an umarce shi ya rinka yin alwala a kowace sallah, sallallahu alaihi wasallam. Fa shaqqa zalika alaihi, sai abin ya wuya ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace sallah ya alwala ba tare da kula da yana da alwala ko ba da alwala ba, sai ya sake alwala. To daga nan sai aka sauƙaƙe masa, aka umarce shi bisiwa cewa yi aswaki kowace sallah. To haka yake, ya zama kowace sallah yakan yi aswaki, aka ɗauke masa wancan. To sannan akwai Abdullahi ibn Alqama ibn Gafwa, ya karɓo daga mahaifinsa, shi kuma sahabi ne, kuma shi ne jagoran Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Tabuka, a yaƙin Tabuka. Shi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama jagoranci don shi ya san hanya. Yace nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka ne rukhsatan li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin sauƙaƙewa rukhsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu kana la ya'malu amalan illa huwa ala wudu. Ba aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi face yana da alwala. Duk wani aiki wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai yi, to yakan yi shi ko kuma ba zai yi shi ba sai yana da alwala. Wala yukallimu ahadan, baya magana da wani face yana da alwala. La yuruddu salaman, in kai masa sallama sallallahu alaihi wasallam ba zai mayar maka da sallama ba face yana da alwala. To nan ne alamahu rabbu subhanahu wa ta'ala bi hadhihi al-aya, Cewa annal wudu innama huwa lil qiyami ila salati faqat dun sa'ir al a'mal. Ya ai sallah, ai alwala ana yin ta ne kawai yan tashi za a yi sallah, ba sauran ayyuka ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama ya kai alwala ne kawai in zai yi sallah. To waɗansu malamai suka ce ai abin da ma ake nufi da ayan shine alwudu li kulli salatin talaban lil fadli, ba wai wajabci ba. Yin alwala ga kowace sallah domin neman falala ga wanda ke da alwala. Lokacin sallah yayi, kana da alwalarka, kana son ƙarin falala, sai ka je sai ka ƙara alwala. Wato kenan hamalu al'amura ala nadabi, sun ɗauki wannan umarni akan an so kai ne alwala, an so in lokacin sallah yayi in kana da alwala ka ƙara wata alwala. Ana fahimta ko? Yawwa. Saboda haka da yawa daga cikin sahabbai, daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Umar, ya tawadda'una li kulli salatin, suna alwala a kowace sallah talaban lil fadli, domin neman falala ta Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan har ranar yawmul fath, ranar buɗe Makka. Sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar an ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi sallolinsa duka na wuni ɗaya da alwala ɗaya. Wato mana kowace sallah ya yi ta a lokacinta amma da alwala ɗaya, bai canza alwala ba a dukkan salloli da yake fita warware ba. Ana fahimta? Bi wudu'in wahidi, da alwala ɗaya. Na haka ma sallallahu alaihi wasallama sallah ya yi sallah wa huwa bis sahaba, a wani wuri da ake kira as-sahaba, ya sallaci al-asr wal maghrib, la'asar da maghrib, shi ma bi wudu'in wahidin, da alwala ɗaya. Ya yi la'asar a lokacinta, lokacin da maghrib, lokacin da ya yi yana da alwala, alwalarsa ta la'asar, sai bai sake alwala ba, sai sallar maghrib da ita. Wato wannan kuma fi gazoti Khaibar, a yaƙin Khaibar shekara ta 6, wakila sanatu 7, shekara ta 7, wani kawai. To haka ma kamar da muka yi bayani a shekarar fatuhu Makka, shi kuma shekara ta 8, shi ma sallallahu alaihi wasallam ya dukkan salloli kowace a lokacinta da alwala ɗaya. Lokacin da ya yi waɗancan salloli a ranar fatuhu Makka da alwala ɗaya, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce, laqad sana'ata al-yawm shay'an lam takun tasna'u. Ka yi wani abu yau ya Rasulullah wanda da can ba ka yinsa, wato wannan salloli da alwala ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amdan sana'atuhu ya Umar, da nufi na yi ya kai Umar. Wato yayi wannan ne da nufi. Nana. Da sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alwudu ala alwudu nur, alwala akan alwala wato haske ne, alwala akan alwala haske ne, wato nuru ne ala nur, haske ne akan haske. Kenan in kana da alwala lokacin sallah yayi akwai dama ka je ka ƙara haske akan haske. Wanne ne yake wannan ko kuma wannan? A rage shi ko a kashe? Daga wannan ne?
Okay. To na haske alwala akan alwala, haske ne akan haske. Na sannan ya ce da ya ce iza qumtum ila sala ko? Idan kuka tashi za ku yi sallah. Iza qumtum kenan. Idan kuka tashi, to ma'anarsa idan kuka yi nufi za ku yi alwala, shine ma'anar iza qumtum. Idan kuka yi nufin za ku yi sallah, amin, za ku yi sallah, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nahl, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi ko? Idan kai nufin karatun alqur'ani to ka nemi tsarin Allah. Kaga amma sai aka ce fa iza qara'ta alqur'ana ko? Idan ka karanta alqur'ani to ka nemi tsarin Allah. A idan ka yi nufin karatun alqur'ani to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko kuma a'udhu billahi samil alim, waccan ruwaya ne. Za a ratta ne idan ka yi nufi. Faksulu wujuhakum, aka ce ku wanke fuskokinku. Kaga in ka cire niyya idan kun yi nufi ɗin nan, ai abin da aka ambata a cikin Alkur'ani su ne farillai guda nawa? Guda huɗu na alwala ko? An ambaci wankin fuska, ai kaga farilla ne ko? Yawwa, fiska a wanke ta wajibi ne. Haka ma aka ambaci hannaye, su ma a wanke su wajibi ne har zuwa marafikai, har zuwa gabar hannu. Shi kuma aka ambaci kai, shi kuma farillarsa shine shafa. Yawwa, a shafe shi ba a wankewa. Wannan guda uku an yi ittifaki akan wajibi ne, farillai ne. Amma a wajen kafa malamai sun yi saɓani ko? Abin da jamhurin malamai suke akai, kamar yadda za mu kai gare shi, shine su ma kawo wanke su ake. Amma akwai ruwaya ɗaya wata ke cewa su ma kafafu shafar su ake, kamar yadda za mu kai gare shi, shafar su ake. Haka ma 'yan Shi'a suke yi ko? Suna ce ta 'yan Shi'a. Sai su shafa. Amma ka kalli yadda ayat ta zo ko? Yawwa. Wa arjulakum ila alka'bayn aka ce ko? Za mu kai gare shi, arjulakum ila alka'bayn. Yawwa. Aka ce su suna karanta wa arjulikum ko? Yawwa, sai zama a tafi akan shafar kai. Amma wa arjulakum ila alka'bayn aka ce zuwa idan sawu. To idan zuwa idan sawu ake shafa, ai su ba haka ake yi. Yan shi a yadda suke shafa saman ne kawai suke shafa. In kun ga yadda suke yi. Da alhali cewa kai zuwa idan sawu. To kenan wanki kenan, ba shafa ba. Sannan shi wankin fiska zuba ruwa ake a wanke, ba zuba ruwa ake yi ba kawai ko? Yawwa, wannan shine abin nan fasarar jamhur na malamai, a sa ruwa a wanke. Su kuma akwai wanda suka ce in ka sa ruwan kawai ko baka cuɗanya ba ya yi. Ke ce wato kamar sun abin nan sun gwama shi da me? Da wankan janaba ko? Eh, da wankan janaba. Suna. To sannan a wankin fiska akwai gemu. Yau malamai sun yi saɓani. Yawwa. Jamhurin malamai sun tafi akan wato shafarsa ake, sai a shafe shi gaba da baya. Gemu gaba da baya ake abin nan, ake shafarsa. Wato kenan ba wanke shi ake ba, tsatsaife shi ake yi ba. Amma waɗansu malamai sun ce tsatsaife shi ake, wato sai ruwa ya shiga. Amma malaman Malikiya ai sun yi fassara ko, suka ce idan gemu mai kauri ne da sai ka shafa kawai. Amma in wato mai kauri bi ma'anar wanda ba a ganin fata, fatar gemu ba ta bayyana. Kila na fahimta ko? To wanda sai a shafa. Amma idan ana ganin fata, wato irin mai shara-sharan nan ne, wannan ruwa sai ya shiga.
Dole sai an wanke haɓa. Tana. To amma ido shi ma duka mutane wato sun ce wato wanke ido baya lizinta, ba lazimi ba ne, ba tilas ba ne. Ana fahimta? Karka ce sai ka buɗe idonka ka shigar da ruwa. A'a. Yawa can cikin ido ba fiska ba ne, fiska aka ce. An fahimta? Yawa. Da kuma ma akwai yiwuwar mutum na shigar da ruwa idan su cutar da shi. Tana. Sannan a jamhurin malamai sun tafi akan niyya tilas ne ko wajibi ne. Innamal a'malu bin niyyat, wancan hadisin ko? Yawwa. Innamal a'malu bin niyyat. Jamhurin malamai shi ma sun tafi akan tilas in ka zo za ka yi alwala shi ma wato kai niyya. Malamai sun ce idan mutum yana da janaba sai niyya ya faɗa kogi, ya faɗa ya nutse duk ko'ina ya jike, ya fito, mai hukunci? Wankansa ya yi. Haka ne? To in mutum ya yi niyya alwala fa sai faɗa kogi, tunda mun faɗa akwai malaman da suke gani ba tilas ba ne a cuɗa, ba tilas ba ne. Su ma ɗan malaman sun ce ya yi, amma dai a malikanci bai yi ba, sai an cuɗanya ƙwarai da gaske, bai yi ba. To sannan da aka ce wa aidiyakum ilal marafiqi, da hannayenku zuwa marafikai, zuwa gwiwar hannu, ba su ne, ba shine marafikai ba. Su malamai sun yi saɓani wajen shi mirfaki ɗin nan za a shigar da shi, sai an shigar da shi ko kansa ne ya wajaba. Su malamai sun yi saɓani akan wannan, amma dai ga abin da ya bayyana shine a wajen luga Sibawaihi abin da ya ce wajen luga, Sibawaihi abin da yake cewa ma ba da ila, abin da ya zo bayan ila, iza kana min nau'i ma qablaha dakhala fi. Idan nau'in abin da yake gabaninta ne, abin da ya zo bayan ila, in nau'in abin da ke gabaninta ne, to wannan abin ya shiga ciki. An gane ko? To da kace wa aydiyakum ila al-marafiqi, aydiyakum al-marafiqi ga ila. Ana fahimta ko? To kaga da marafiq da ayadi aidi, ai duk abin nan ne, duk nau'i ɗaya ne. To kenan ya shige a ciki. Kaga wannan a lugance kenan. To sannan akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama da suka zo suna bayani akan cewa shigar da mirfakai ake yi. Yawa, tare da waɗansu malamai suna gani ba sai an shigar ba. Amma dai abin da ya fi wanda aksarul ulama mafi yawan malamai suke kai, wanda yake kuma huwa sahih, shine wato shine ingantacce, wato shine a shigar da marafikai a cikin, a shigar da gwiwa hannu a wajen alwala. Domin akwai abin da Ad-Daraqutni ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Jani sallallahu alaihi wasallam kana idza tawadda, ya kasance idan ya alwala a daral ma ala mirfaqai, yakan zagaye ruwa akan mirfakansa. Yawa, to kenan yakan shigar da a gabar hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya ce umsahu bi ru'usikum ko? Umsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Umsahu bi ru'usikum. Shi ma malamai sun yi saɓani a cikin gwargwadon abin da ya kamata a shafa. Akwai maganganu har guda 11, ba sai ba ambata su za mu yi duka ba, amma dai a cikin wannan maganganu guda 11, Magana na uku na Abu Hanifa ne, magana uku. Magana biyu na Imam Shafi, sannan sauran maganganu guda shida na malaman Malikiya ne. Na malaman Malikiya ne. Kamar ya ce sahihu minha wahid. Mafi inganci a cikin wannan maganganun duka shine ɗaya, shine wujub at-ta'mim, wato wajabcin game kai da shafa. Wato ka gama kanka, ka haɗa hannayenka, ka tafi da su baya kuma ka dawo da su gaba. Ana fahimta ai ko? Yawwa. Akwai masu ƙoƙarin sai sun shigar da ruwa da yatsunsu can cikin gashin. Wannan shirme ne, bai taɓa zuwa ba. Ina fata shafa aka ce, ba shigar da ruwa aka ce ba. Shi ma yana inganta. Eh, malamai sun ce yana yi, kamar yadda za mu kai gare shi. Masu cire hula sai su yi da hannu ɗaya. Na fata na fahimta. Ka ji yadda abin yake. To ka gani, wato kenan akwai wajabcin game kai da shafa. Wato malamai sun yi ijma'i ala anna man masaha ra'sahu kullahu, wanda ya shafi kansa duka, faqad ahsana, ya kyauta, wa fa'ala ma yalzamu, kuma ya aikata abin da ya lazimce shi. Ya aikata abin da ya lazimce shi. To kaga wato inda matsala take cewa da aka yi wamsahu bi ru'usikum ko? Yawwa, waɗansu suna gani wannan ba wato za'id ne, wamsahu ru'usakum ne, ku shafi kawunanku. Amma yan ce wamsahu bi ru'usikum, wato duk yadda ka shafa. Akwai malamai ma masu fassara tunda an ce wamsahu bi ru'usikum, wata fassara mai ban mamaki ko? Wato ku yi shafa da kanku. Wato yanzu kenan da kai ne zai yi shafa, ba hannu zai shafi kai ba. Ana fahimta ko? Wato kenan kai ya shafi hannu, to duk yadda ya shafe shi yayi. Kaga wannan fassara ce mai ban mamaki ko? Fasahu bi ru'usikum. Ala kulli hal wannan dai shine. Sannan Imamu Shafi'i rahimahullah yana ganin cewa wamsahu bi ru'usikum, ko da bi ru'usikum, ko da ba'da ras ne, ko da wani abu na kai ne mutum ya shafa yayi. Amma sunna ta nuna anna masha ba'dihi yujri, wato shafar wani ɓangare na kai ya isa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam masaha bi nasiyatihi ko? Man sallallahu alaihi wasallam ya alwala sai ya shafi makwarkwadan kansa, gashin goshinsa, sallallahu alaihi wasallam. Kenan mutum ya shafi kowane ɓangare na kansa yayi. Ana fahimta? Manzo sallallahu alaihi wasallam har ya kai wani lokaci masa alal imamati, ya yi shafa akan rawaninsa, ba akan kansa ba, akan rawaninsa sallallahu alaihi wasallam. So kenan yana halitta, yana inganta. Ana fahimta ko? Sannan mutum ya shafa ɗaya ya je ya dawo. Akwai masu cewa sai an shafa sau biyu ko sau uku. A'a, sau ɗaya ka je ka dawo ya yi. Sannan kuma ka fara daga goshi zuwa baya ƙeya, sannan ka dawo. Shi ma shi ne sunna mabayyaniya mafi shahara. Amma an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafo daga baya ya yi gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Muna ɗan ɗauki da ɗaya ne muna bayani. Sannan yake cewa da gasalar mutawaddi ra'sahu badal mashi, mai alwala sai wanke kansa maimakon shafa. To mai hukunci? Karama. Sai ka wanke kanka maimakon shafa.
Ibn al-Arab yake cewa yayi, ba komai, yayi. La na'lamu khilafan anna zalika yujzi'u, ba wani wanda ya saɓani cewa wannan yayi maimakon shafa. Amma kunnuwa su kuma wahuma, wasu sun ce wahuma min ar-ra's. Yawa, a wajen Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Sauri da Abu Hanifa ko gairu, cewa kunnuwa suna bin kai ne, in ka zo shafar kai sai ka shafi kunnuwa. To amma inda aka yi saɓani, shin za a jaddada ruwa? Idan ka zo ka ɗebi ruwa ka shafi kanka ka dawo, to sai ka sake ɗebowa ka shafi kunnuwa, ko danshin shafar kanka ya isa ka shafi kunnuwanka da shi? Shi ma matsala ce ta saɓani. Waɗansu suna gani yana da kyau ka sake ɗebowa ka jaddada ruwa, wanda shi ne zahirin mazhabar Malikiya ko wata jididul ma'i ai sunna ne daga cikin sunnonin alwala, haka ne? Sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Amma da yawa daga cikin magabata wanda sahabbai, tabi'ai, idan suka shafi kai da wannan danshin suke shafar kunnuwansu. Ana fahimta? Lokacin kira yayi? Yayi? To sannan da ƙarshe ce wa arjulakum, ko? Wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa arjulakum ila al-ka'bayn. Na farko dai akwai saɓanin ƙira'a. Saɓanin ƙira'a gwargwadon ƙira'ar da wato malamai suka ɗauka, gwargwadon haka suka saba. Na daidai akwai ƙira'an Nafi da Ibn Amir al-Kisa'i, suna karanta wa arjulakum, ko? Wa arjulakum da wasali sama, wa arjula la arjulakum bin nasbi. Al-Walid ya ruwaito, Al-Walid ibn Muslim an Nafi annahu qara'a wa arjulukum lu wa arjulukum birrafi, ko? Kuma ita ce qira'a Al-Hasan wal A'mash. Sannan Ibn Kasir da Abu Amir da Hamza suna karanta wa arjulikum, wa arjulikum da wasali kasa bil hafd. Yawa, wa arjulikum. So kuma idan ce gwargwadon sabanin kira'a, gwargwadon sabanin sahabbai da tabi'ai, wato wajen wanke kafafu ko kuma shafarsu. Duk wanda ya karanta bin nasbi, ja'ala al-amil, ya sanya amil ya zama igsilu, waqsilu arjulakum, haka ne ko? Wa arjulakum ila al-ka'bayn, ku wanke ƙahunku zuwa idan sawu. Wa bana ala anna al-farda fi rijlaini, farilla akan ƙafafu shine al-ghusl, wanki, tilas ne ƙafafu a wanke su, duna al-masib, ba dai shafa ba. Wa hadha mazhabul jamhur, wannan shi ita ce mazhaba ta jamhurin malamai, wal kafatu min al-ulama, da dukkan malamai. Wa huwa sabitu, kuma shine tabbatacce, min fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal lazimu min qawlihi fi ghairi ma, kuma shine lazimi a maganganun sallallahu alaihi wasallama fiye da hadisi ɗaya. Kuma wa qarra'a qauman, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga waɗansu mutane yatawadda'una, suna alwala, wa aqabuhum taluhu, abin nan ƙarshen su, abin nan digadigan su, ko wani ɗigo ko wani ɓangare na digadigan su tana nuna cewa ruwa ba su kai wajen ba. Ana fahimta ko? Sai ce wailul lil aqabi minan nar. Yawa, azaba ta tabbata ga ƙarke, wato ga digadigai ko diddige na wuta. Wato ma'ana shi ne wannan lum'a, abin da ake kira lum'a da mutum ya bari a kafarsa, a diddigensa, wato nan ne mashigar wuta a jikinsa, wato ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika alwalaku, ku cika alwalaku. Kaga wannan yana nuna cewa wajibi ne kenan a wanke ilal ka'abaini. Da ba wajibi ba, da shafa ake, ai ba a maganar lum'a.
Mutumin da ya shafi bayan kansa, kan abin nan saman kafarsa, ana magana ya bar lum'a ko bai bari ba? To ana magana alwala ne, ana magana wankewa ne. Kamar yadda ya faɗa ilal marafiki wajen wankin hannaye aiko? Yawa, to shi ma haka ya faɗa ilal ka'abain, ilal marafiki, ilal ka'abain. To kaga duk wanki wanki ne. Duk wanki ne. To sannan kamar yadda nace, wanda kawai ya mai da wannan daga cikin fuqaha, wato shine abin nan at-Tabari da kuma ar-Rafida, 'yan Shi'a. Yawa, su kaɗai ne suka ce shafa ake. Su kuma kaga ai ba a kula da su ko? Ba a kula da su. Wato kenan dai, wato ƙafafu wajibi ne a wanke su. Annabi sallallahu alaihi wasallam wailul laqad, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato abin nan, Ubangiji subhanahu wataala ya shigar da idan sawu a wajen wanki. Ko? Yawa, ya shigar da idan sawu ilal marafiki ko ilal ka'bayn, yawa, ilal ka'bayn. To sannan ila abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe shine takhalilul asabi ko? Yawa, idan mutum yana alwala to yi ƙoƙari ya tsatsefe yatsunsa ko? Shine takhalil da asabi. Haka ma asabi abin nan, yatsun ƙafafu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi amfani da binsar ko? Abin da ke yatsun da ake kira binsar wajen tsefe ƙafafun, yatsun ƙafafun sallallahu alaihi wasallam. So shi ma ka shigar da shi a tsakiyar abin da yatsunka na ƙafafu in ka zo alwala. Yawwa. Yace na ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya tawaddu, yana alwala, wa yukhallilu, yana tsatsefe yatsunsa bi khinsarihi ko? Da khinsar ɗinsa shine wannan baina asabi rijlaihi, tsakanin yatsun ƙahunsa. Sannan kuma akwai hadisi mai cewa khallilu bainal asabi, ku tsatsefe tsakanin yatsun hannayenku a wajen alwala. Wato abin nan, kar ku bari, la tukhallilu hannar, kar ku bari wuta ta tsatsefe muku suran tashin alkiyama. Ana fahimta? To kaga akwai ma wa'idi ko? Akwai wa'idi. To sannan akwai shafa akan khuffi wanda ba mu cika yi ba ko? Eh, ba mu cika wannan ba, da yake ba mu amfani da khuffi. To amma baya ga khuffi da jaurabi akwai shafa alal na alaini akan takalmi. Eh, normal takalmin mun nan. Eh, ana shafa akan su ko? Ana yi. Domin akwai ya zo a cikin abin nan, a cikin Musnad na Darimi, wato hadisin Abu Nu'aym wanda ce Yunus ya ba mu labari an Abi Ishaq an Abdi Khair kala ya ce ra'aitu Aliyan, na ga Ali ya tawadda, yayi alwala wa masa alan na'alaini, yayi shafa akan takalminsa. Yawa, har yake cewa da ra'ayinsa ne, ba don ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shafa akan takalminsa ya shafa saman ba, to da ra'ayinsa ne shi ƙasan zai shafa, domin ƙasan ke da datti ba sama ba. To kenan ka gana yi kenan. Shi dai akwai sharaɗi ko kafin shafa ko wace iri, dole ne sai ka ƙara alwalarka duka, sannan ka shigar da ƙafafunka in ɗan cikin huffi ne ko jaurabi ko kuma cikin safa gaba ɗaya, sai ka ƙara alwalar duka. Kar ka yi ka wanke ƙafa ɗaya ka shigar, sannan ka wanke ƙafa ɗaya ka shigar. A'a, ka bari sai ka ƙare gaba ɗaya sannan ka shigar da su duka gaba ɗaya, nan ka sa takalmi. Sai shafa. A'a, babu, babu, sai ya yi alwala ai.
Sai ya yi alwala sannan ya sa safa ɗinsa, sai ya yi sallah. To idan alwala sake warwarewa, to nan ne zai shafa. To shi ne wa in kuntum junuban, har ma idan kun kasance masu janaba sai ku yi tsarki ko? Sannan ana magana tsarki, tsarki na ruwa. Ana magana tsarki na ruwa. Lokacin mu, Malam Abdulrahman. Na'am? Minti 4. To. Kun kasance da janaba sai ku yi tsarki. Sai ku yi tsarki. To, farkon al'amari, sai na Umar da Ibn Mas'ud suna gani mai janaba ba zai taimama ba. Amma daga baya sun dawo daga wannan ra'ayi. Cewa mai janaba, wato kenan suna cewa da farko mai janaba ba zai taimama ba har sai in ya samu ruwa. Ana fahimta? Amma daga baya sun dawo daga wannan ra'ayi cewa a'a, in bai samu ruwa ba to yana iya taimama sai ya yi sallah. Ana fahimta ko? Ana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya tsabbace bai yi sallah tare da mutane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ma manaka an tusalli fil qawm? Me ya hana ka shiga jami'i ka yi sallah da mutane? Sai ce, ya Rasulullah, asabat ne janaba. Ce janaba ta same ni, wala ma kuma ban samu ruwa ba. Ga janaba ba ruwa. Qala alayka bis sa'id, ka je wajen sa'id bayan ƙasa, ka je wajen amin nan sa'id. Fa innahu yakfika, ya ishe ka. Kaga an ce sa'id ba turab aka ce ba ko? An ce sa'id bayan ƙasa. An ce bayan ƙasa ya ƙunshi turbaya, yashi, dutse, wani haki, duk abin da ke bayan ƙasa inda mai tsarki ne ana iya taimama da shi. Zai ce wala mustumun nisa, ko kuka shafi mata ba ku samu ruwa ba, wato shi ma kuna iya mai, wato kuna iya taimama, kuna iya taimama. Malamai sun haɗa da sumbata, Duk dai wata shafa wadda bata kai jima'i ba, wadda ta ka iya ɓata alwala, da ya zama ba ruwa, to kuna iya taimama sai ku yi sallah. Sannan ya ce mi arama?
وإن كنتم مرضى.
Na'am?
وإن كنتم مرضى أو على سفر.
Yawa, ai shi ne, fa in kuntum marda, in kasance ba ku da lafiya, aw ala safarin, ai shi ne, ai mun yi wannan ko? Aw ala safarin, ko kuna halin tafiya, yawa ba ruwa, aw ja'a ahadun minkum min al-gha'idi, ko wani ku ya zo daga bayan gida, ai bayan gida shi ma ba ruwa, shi ma aka ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama sa'idan tayyiban. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj. Haka ne? Allah ba ya nufin ya sanya wani kunci a kanku. Shi yasa Allah ya ba ku damomi masu yawa. Yawa ba ruwa, to ai taimama. Janaba ce, rashin ruwan ne kawai, hadasi babba ƙarami, ai taimama. Ga shi nan ko ina akwai waje inda mutum zai taimama. Har gini in baka samu ba, gini wannan in dai ba siminti a kai, kuma ba irin wannan tiles ba kaza, kana iya buga gini kai taimama. Gini irin na ƙasa irin namu can na. Ana fahimta ai ko? Kana iya yi. Me ya cikin ayar? Haram.
ما يريد الله.
Na'am. Yawwa, walakin yuridu li yutahhirakum ko? Wato Allah yana so ya tsarkake ku ne. Subhanahu wa ta'ala. Wa li yutimma ni'matahu ko? Haka ne?
Na'am.
Wa li yutimma ni'matahu alaikum. Kuma domin ya cika ni'imarsa wato a kanku. Domin ya cika ni'imarsa gare ku ta hanyar wannan rukhsa rukhsa, ta hanyar wannan ni'imomi, halin tafiya, halin rashin lafiya, halin rashin ruwa, halin haka dai. Ko kuma cika ni'ima yana nufin ya gafarta muku zunubanku. Ana fahimta? Ko kuma ya sauƙaƙe muku sauran shari'o'i duka domin ku samu ku yi. Da dai sauransu. La'allakum Tashkuruna.
تشكرون.
Wato ko da za ku nuna godiya ko? Eh, Allah mun gode. To, ɗan ƙarin bayani kenan na wannan aran abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da zuri'o'inmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan barazana wadda muke fuskanta ta wani can yau, wani mashayi can da ya ce zai kawo ma ƙasa hari saboda dalilansa, Allah ya fi shi. Ubangiji Allah, ka san yadda ka yi da shi kafin ya kawo mana hari. Ya Allah, ka wargaza shi, ka yi ɗaya da shi kafin ya iya kawo mana hari. Ya Allah, ka takura masa, ka tumɓuke shi kafin ya iya kawo mana hari. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan shugabannin Allah ya taimake su domin su gyara, domin da sun gyara da bango bai tsage ba, da me da ƙadangare bai samu wajen shiga ba. So bango ne suka bari ya tsage, shi yasa ƙadangare ya samu wajen shiga. Bangon ya tsatsage ne, ba tsago ɗaya ya yi ba. Eh, to ƙadangaru ne da yawa suka shiga. Eh, ƙwarai da gaske, sosai sosai. Bango ya tsage, shi tsaron ba kula da shi ba, ƙasar ba kula da ita ba, dukiyar ƙasar an sace an kai musu can. Alaysa kazalik? Su ba su iya magana, ba sa iya tankawa. Domin da wasu sun tanka za a ce to fa dukiyoyinku an kame. Suna jin tsoro. Ba sa yi. Ba sa yi. So bangon ne ya tsatsage da yawa a karamakumullah. Sai dai addu'a. Ita za ta yi magani kawai. Ba mu da wani abu in ba addu'a ba. Ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya tsare mu, ya tsare mana ƙasar mu. Sannan su Kiristoci wasu masu jin daɗi a zuwa tsamar da su, a fitar da su daga cikin, sai yadda za a fitar da su ba. An kawo hari, ta yaya za a fitar da su? Kaga wauta ne. A fitar da su ta yaya? Akramakumullah. Ban sani ba, kila ku kuna da wata hanya kila wadda kuke gani za in kawo hari za a fitar da su. Yawwa, amma fitar da su da yadda, ai lokacin da shugaban South Africa ya kai masa mai ziyara, ai shi ya fito fili ya ce, "Ni fa ban da jirgin da zan baka." Yana magana da su Qatar da kaza ko? Kuma ban da biliyoyin dalolin da zan baka. A ana gallazawa fararen fata a ƙasar ka, ya ce to a kawo min hujja ni zan gyara. Abin da ya gaya masa kenan kai tsaye. Abin da ya kamata mutanen mu su yi kenan. Alaysa kazalika? Kai tsaye abin da ya gaya masa kenan. A kawo masa hujja. Sannan kuma kai Trump sai ka gayyaci fararen fata na South Africa su yi hijira zuwa ina? Zuwa America. Ya ba su wannan damar su yi hijira zuwa America. To me yasa bai ba waɗannan dama ba? Ya kamata kai ana gallaza muku, ana kashe ku a Najeriya, ku yi hijira duk ku taso. Ku dawo ina? America. Ba wannan shi zai nuna soyayya sa gare su ba? In ba haka aka yi ba, ƙarya ne kawai. Na?
Za a ceto na Ukraine.
Yawwa, to ka gani ko? Yau wanda suke, yawwa, ai Kiristoci ne. A ceto su mana. Daga Soviet, daga Russia. Ubangiji Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Ubangiji Allah ka wargaza niyyar wannan mutum. Ya Allah ka wargaza shi. Ya Allah ka wargaza shi. Ya Allah kar ka ba shi damar ya cutar da mu zahiri ko baɗini. Ya Allah kar ka ba shi damar cutar da mu zahiri ko baɗini. Ya Allah kar ka ba shi damar cutar da mu zahiri ko baɗini. Ya Allah ka wargaza niyyarsa, ka wargaza shi, ka tumɓuke shi kafin ya cimma burinsa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah ka gafarta mana zunubanmu. Mu kanmu Allah ka ba mu damar gyara kurakuranmu. Ya Allah ka ba mu damar gyara kurakuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.